Ya amintar da mu, ya kuma zaunar da mu lafiya, ya zaunar da kuma wannan ƙasar namu lafiya. A ci gaba da yin addu'a dangane da matsalolin ƙasar nan. A gwamnatoci suna ta ƙoƙari wajen daƙile ta'addancin da ake fama da shi a ƙasar nan, kamar yadda kuka ga ta'addancin 'yan IPOB da ake ta ƙoƙarin suke ta abubuwa na su tada hankalin Najeriya, har ma ɗauko wasu hoto suke cewa wasu shugaban ƙasar nan da yake kai ba shi ne shugaban ƙasar da suka zaba ba. Saboda haka yasa su suke so su jaye su kafa ƙasarsu. To abubuwa dai kana gani dai gashi nan da daga ƙarshe gwamnati ta musu talala, to kuma gashi sun zura sun zurma. Muna fata kuma a yi hukunci yadda ya dace, kar a biye ma Turawan yamma, sannan kar a biye ma wasu da ake tunani a ƙasar nan ko waye waye ko waye hukunci ya zo ta kanshi ko hukunta shi. Ya cancanci wannan shi a ce tintini ma a ce yana tsaure. To amma sai aka zo ana ta shiririta wai an ba da beli, waye mutu ya tashi. Domin criminal ne shi ma, kamar yadda Zakzaky yake criminal aka tsara Zakzaky, shi ma aka yi kamata a tsare shi. Sai yasa ina abin da ya shafi 'yan kudu sai ana ɗaukan ana musu laga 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 laga, amma abin da ya shafi ɗan arewa sai ga an ɗau mataki na lokaci guda. To yanzu haka nan ma ƙasan Yarbawa nan ma su ma ana ta faman bala'i yanzu. Wannan wanda shi ma ya fito yana so ya kafa shi ma ƙasar Oduduwa. A ji wannan bala'i fa, kowa da ya taso da bala'i, shi kuma ƙasar Oduduwa yake so ya kafa. Wato duk wanda ya samu guri dole ya shanya. Shi shugabanci yana son abu guda biyu ne, liyatun wa shidda. Ka riƙa sassauta wa mutane ta wasu bangarori da suka cancanci a sassa, sannan ka zafafa a inda ya kamata a zafafa. To ita wannan gwamnatin matsalanta shine sassautawa, shine ta sake kawai, shine kawai an ba ma mutane dama wai da sunan yanci mutum ya ta hauka, wani ma ya fito dura ma shugaban kasa ashar wai freedom of speech. Haka ake freedom of speech? Ka je kasan Turawa haka ake freedom of speech? Ba haka ba ne. Wai cin mutunci shine freedom of speech a ƙasar nan. Shi ai ta kaza, ai ta kaza, ai ta kaza, ai ta kaza, mutum ya fito wai su ma fa wannan wai freedom ne fa su ma suke da shi, wai dan wannan ta'addancin da suke yi. Akwai ɗaya da aka kama daga cikin komanda ne aka kama shi, Abba Kyari, na ga ya saka bayana a cikin a shafinsa. Ɗaya ne aka kama ake tambayansa dangane da ta'addancin da suke yi. Yake cewa daga cikin bayanan da yake bayani shine shi shugabansu wanda aka kama yanzu shi ya ba su daman cewa su je su yanko kan mutane ko 4,000, haka ne mai kuskure ko, kan mutane 4,000 a yi tsafi da su domin su samu kariya. Aka ce to kun samu kan mutane 4,000, suka ce gaskiya dubu a nawa suka samu ne mana, ko 30 ne? 30, kan mutane 30 suka samu, suka na mata kenan, yan mata, sai suka yi tsafi da su don su kare kansu daga harbin bindiga. Yanzu shi kuma wannan na Yarbawa wannan shi kuma yanzu da aka kai samimi gidansa, daga cikin abin da aka kama wani tsafi akwai rigar da aka kama tashi ta tsafi wacce take da rubuce ne da ayoyin Kur'ani, kuma ba musulmi ba ne shi, rubuce ne da ayoyin Alkur'ani wai da sunan bulletproof da in an harbe shi ba zai kama shi ba. Wasu bokaye kafirai arna baƙaƙe su suka mishi wannan aikin. To kaga irin wannan abubuwan ya za ya kasa ya zauna lafiya? An tozarta addinin Allah, an tozarta littafin Allah. To kaga shi kuma wannan ɓangaren ya kamata su kuma musulmai su taso su nemi yancin Alkur'ani mai girma. Baya kuma a shirba ina me MURIC, ina ƙungiyar addinin Islama ta Yarbawa MURIC, Farfeso Ishaq Akintola, aikin ku ne wannan. Ya kamata su kuma su buga shi a kotu su ce mu kuma muna neman yancin, an wulaƙanta Alkur'ani. Bayan kuma gwamnati tana neman shi, ko kuma ku dai can ku ce ku kuma ba ku yarda ba, in kun gama shari'an ku ku zo mu ma mai namu. Haka ake sai a ƙwace yancin addini. To saboda haka irin wa'annan mas'aloli sai an riƙa yi ana ba ma gwamnati goyon baya ta fuskan addu'a, ta fuskan kuma wato ainihin supporting wajen yakan wato duk wanda yake mai tada kayan baya. To saboda haka wannan abin da aka yi yana daidai da kuma muna fata Allah subhanahu wataala ya sa ya zama sanadin zaman lafiyar ƙasa. Muna fata Allah ya sa zama sanadin zaman lafiyar ƙasa. Saboda haka wannan shari'a da za a yi kuma da aka ce DSS su tsare shi, to kar kuma a zo ta bayan gida a samu wasu marasu kunya. Duk mara kunyan da ya zo ce zai kare shi, in bai da dalili ku hukunta shi. Shine magana.
Ba laifi ba ne a ce wani ya ce yana da dalilin da zai iya kare shi saboda yana da hujja. Idan aka ƙure ka kuma baka da hujja, to lalle a hukunta shi, kai ma dan ta'adda ne. Saboda ba mu da ƙasar kamar yadda me sunan shi ya faɗa, shi Abba Kyari ya faɗa, sannan Yarfa ya faɗa cewa ba mu da ƙasar da ya wuce Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? To bai kamata mu bar wasu 'yan tsiraran mutanen da guda nawa suke, 'yan tsiraran mutane kuma su wargaza ƙasar ba. Saboda haka gwara gwamnati ta tashi tsaye wajen ganin daƙile wa'innan ta'addancin. Duk wanda ya ƙoƙarin ta da ƙayar baya, koyi maganinsa. Idan ba haka ba, to kuna nan kuna zaune, wani ya ce Oduduwa, wani ya ce Bayafra, can wani kuma zai sake tasowa shi ma ya ce to shi kuma Tiv land ko kuwa? Eh, to ka gani akwai matsala, eh. Akwai yan Middle Belt, ka gani ko? Eh, akwai yan Middle, su ma za su taso, yan waye waye. Kai jama'a, wannan yana daga cikin matsaloli da duk yadda za ƙasa za ta kai ko duk yadda gwamnati za ta kai ga ƙoƙarin yin wani abu na alheri a ƙasa, in bata magance matsalar tsaro ba, to aikin banza ne. To ya kamata a magance wannan matsala da kyau. Ga bandits, ga waye. To akwai buƙatan gwamnati ta buɗe ƙofa mai girma a ɗauki ma'aikata. Wannan shine, saboda ma'aikatan ba su da yawa. Ina ji irin fa'ida cewa shi a cikin interview da ake masa, waya za a yi sai dealing da bandits bayan za a ga mutane sun zo akan mashin da bindigogi su 200, su kuma soldier ba su wuce su 20 ba? Ya ce kaga ba za su yi. To haka za a zauna, za a ci gaba da zama a ƙasa? Ya kaga bai kamata a ce a ci gaba da zama a haka ba, da sunan wai shine hujja na a ce wai kaza kaza da kaza da kaza da kaza. To saboda haka wanda yana daga cikin sakonninmu, kuma muna jinjina ma gwamnati, muna musu fata alheri. Allah ya taimake su, ya amintar da su, ya kuma ba su daman gabatar da yin maganin kowanne ɗan ta'adda. Duk wanda yake so ya warga Najeriya, Allah ya kasa lamarin ya koma kansa, mu kuma ka amintar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.